Waɗannan su ne jihohin da a halin yanzu sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una a Najeriya. Domin a jihar Lagos fa, wasu masu garkuwa da mutane sun kashe ɗan bijilanti, sannan kuma sun ɗauke abokinsa. Domin kamar yadda jaridar Punch ta ce, Kayode shine ɗan bijilanti ɗin da aka kashe, sannan kuma aka kwashe abokanan. Inda suka ƙara da cewa fa wannan abu ya faru ne a al'ummar Ibe da ke Ikorodu area of Lagos. Ta nan ɓangaren ku a jihar Borno, sai dai mu ƙara da inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Domin allegedly an ce Boko Haram sun kashe mutum 40, sannan kuma sun ebi mutanen da ba san iya adadin su ba. Daɗin daɗawa, waɗanda fa aka kashe an ce manoma ne su 40 cikin al'ummar Dumba da ke ƙaramar hukumar Kukawa a jihar Borno. Sannan an samu tabbacin wannan labarin daga Borno State Commissioner of Information, wato Prof Usman Tar. Ubangiji Allah bayyana waɗanda aka sace, sannan kuma Allah shiga tsakanin nagari da mu. Idan muka leƙa jihar Nasarawa ko, za mu ji labarin cewa fa mabiya addinin Kiristanci sun kama wani mutum ɗauke da wata jaka da kuma kan mace a ciki a yanke. Bayan kuma rahoto da ya kuma fitowa, an ce ma tsohuwar budurwarsa ce ya yanke kanta, ba don kuma ba wai saboda su kuɗin jini.
Saboda haka ku shiga shafin nan na Instagram, gashi nan, ku shiga story, na sa muku bidiyon kan matar a cikin buhu.
Ala ayyi halin, Punch sun sa, sannan Sahara ma sun sa. Idan muka koma kwa jihar Bauchi, za mu ji labarin cewa ba 'yan bindiga daɗi, wato Lakurawa, sun kashe ma'aikatan Airtel su guda uku.
Mutum ukun nan na farko da aka kashe a jihar Kebbi ne, ɗaya mutumin kuma ɗan Bauchi ne.
Inda hakan ta faru ne a Gumki, Arewa Local Government da ke jihar Bauchi. Duka duka dai haka shine ƙarshen labarukan da muka kawo muku na yau. Da haka kuma muke roƙon Allah Subhanahu wataala ya shiga tsakanin nagari da mugu.